So ba a yin haka, jama'a. Dan in kai haka, ko kun ga wannan magana da Albani ya faɗi? Kun ga an faɗi littafin da Albani ya faɗe ta? Ku duba da kyau, babu. Saboda almajirin shi ne ya faɗe ta, Mashhur ne ya faɗi cewa ga abin da Albani ya faɗi. Su Mashhur tun suna yara 'yan shekara 12, 13 suke tare da Albani. Larabawa ne 'yan Filistin, iyayensu suka yi gudun hijira suka dawo ƙasar Jordan. Gudun hijira suka yi, suna 'yan Islamiyya suka haɗe da Albani. Ko kun fahimta, jama'a? Saboda haka idan kun fahimci wannan, ashe waɗannan yaran da ka tsaya a gabansu kana magana, wai kana ganin kare ni hankalinsu, baka magana ta ilimi, ko ka saki bakinka kai ta yaban wani ɗan siyasa, wallahi al'azim, kafin a je ga Allah tukuna ko sai sun tabbatar da makaryaci kake bayan lokaci. Yanzu Albani ya faɗi wannan maganar a gaban su Mashhur, ga Mashhur ya ruwaito ta, ya zo ya gaya wa duniya ita a rubuce. Me kake tunani yanzu in na ɗauki littafin Adwa'ul Bayan na Shankiti, na ga cewa Shankiti mashirmanci ne? To kafin Shankitin ya zube, Albani da ya ba da recommendations akan shi zai fara zubewa. Amma yanzu idan ka karanta littafin Shankiti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ce kamar ma Albani ya takaita kalmomin. Domin ɗaya daga cikin almajiran Shankiti a ƙasar nan shine Dr. Ahmad na BUK, ya ce ya rantse da Allah, wajen kaifin hadda da ta haƙiƙi da bin abubuwa biddiƙa, ya ce da a Najeriya Shankiti yake, ya ce Lauhul Mahfuz yake kallo yake magana, Allah yadda za a yi. Na'am, kuma gaskiya ne. Ba za ka san haka ba sai ka san cewa wannan tafsirin nashi ba rubuta shi ba, da kayi tafsirin bai iya rubutu ba. Muhammad Majzub, kun gan shi, wani malami ne da ya rinka tarihin malaman wannan zamanin, malaman da suka rayu a wannan zamanin, su Albani, su Shankiti, su Hilali, su kaɗai yake tarihi. Muhammad Majzub, na rubuta mishi tarihin Malam Bakar Gumi kusan shekaru 20 da suka wuce, na aika. Ina fatan duk sanda juz'i na biyu zai fito za a gani. Haka yake kira ɗaliban ilimi da malamai, duk inda kuke a duniya, ku rubuto mana tarihin malaman Ahlus Sunna na garinku. Shi na rubuta mishi tarihin Malam Bakar Gumi a lokacin, kusan shafi 50 na rubuta, amma rubutun hannu ne, don ba wa yake magana kwamfuta, typewriter ma ba mu san inda za mu samu ba. Da hannu na rubuta mishi. Gashi, Ulama'un wa Mufakkiruna Araftuhum, Muhammadin al-Majzub. Wannan littafi duk duniya ana hujja da shi a wannan zamanin. Da ya zo tarihin Shankiti, jama'a, wallahi abin zai baka mamaki. In yi tarihin malami, sai ce wa malamin, to malamin ya yi mishi rubutu ya ga handwriting din shi. Ni sai ne mishi photocopy na rubutun hannun Malam Bakar Gumi. Akwai takarda da Malam Bakar Gumi ya bani ta recommendation, sai na photocopy, sai na aika mishi, ma'ana ya ga rubutun hannun Malam Bakar Gumi. Duk malamin da ya tarihin shi, kun gani, sai ya sa photocopy na rubutun hannun shi a gefe. Gashi, gashi, duka duka, duk malamin da ya tarihin shi sai ya sa rubutun hannun. To da aka zo daidai inda Shankiti zai sa sunan shi ko, wallahi da ya fara rubutun sai rubutun ya ƙare a ƙasa. Bai iya rubutu ba Shankiti, mahallin shahid kenan. Rubutun ma bai iya ba, amma da aka tambaye shi, kai baka iya rubutu ba, gashi rubutun ka kamar dan Islamiyya, kara maka Allah, amma ya kafi kowa karatu? Ya ce ai su komai haddacewa suke, komai hadda za ka zauna kai, su karatunsu bil haƙƙi, da gaskiya ne. Ai komai haddacewa za ka yi. Wallahi sunan shi aka sa ya rubuta. Da za ku ga wurin nan, ina ga gane za mu kai inda zan ɗauko muku, za ku ga wurin. Da aka zo daidai wurin kawai sai ya abin nan, sai rubutun ya fara irin na 'yan Islamiyya, daga sama a ƙare a ƙasa, 'yan primary 1 ko nursery 2 haka. Shankiti kenan. Abin da ya sa din na kawo muku wannan shine magana da Albani akan Shankiti magana ce ta gaskiya. Sannan Bin Baz, shi Bin Baz makaho ne, amma in ya zauna ya ne maka magana ilimi, tsarki ya tabbata ga Allah, za ka ɗauke wuta a gaban shi ne, sai ka ce kana gaban su Ibnu Taimiyya ne. Za ka ɗauke wuta ne, zai fara istihdarin maka ayoyi, hadisai, maganganun malamai, sunayen littattafai, saɓanin malamai, sannan yana faɗa maka littattafan da za ka je ka duba, littattafan da za ka je ka duba.
To kun ga irin waɗannan shaidar da Albani ya bayar a kansa, an ganta gaskiya ko ba a gani ba? To wallahi ka ji tsoron kawai saboda wani shine shugaban ƙungiyar ku, ka tashi ka ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kuma kai ka san ƙarya ne. Ɗalibanka suna nan suna ji, wata rana za su auna abin da ka faɗi ran da suka zama malamai na gaskiya. Sai dai su ma irin ka sun zama inda barewa ba ta gudu ba dan ta rarrafe, in su ma sun tashi sun zama 'yan harbatu mati, to shikenan. Don haka malaman hadisi ba sa pressingin, ba sa zama 'yan amshin shata. Duk abin da za su faɗi, za su faɗi gaskiya ne. Shi yasa Ali ibn Abdullahi ibn al-Madini aka tambaye shi, inna nasan min ahli al-ilmi yaquluna inna abaka dha'ifur riwaya. Wasu mutane sun ce babanka mai raunin riwaya ne, haka ne? Sai ɗan yi shiru, ya gyaɗa kai, ya ce na'am, abi dha'ifun la ta'khudhu an. Babana mai rauni ne, kar ku karɓi hadisi a wurin shi. Gaya min yanzu cikin malaman ku mutum nawa za su iya wannan? Ai zai ce to amma babana in faɗi a cikin jama'a, ina kai gafara, dan biɗa ne kai, ba malamin hadisi ba ne. Malamin hadisi la tubqi wala tadhar. In ka ga ya rage maka, akwai raguwa ne, ba wai dan ya cancanta ya rage maka ba. In akwai raguwa zai rage maka, amma ba raguwa ba zai rage maka ba. Sannan malam al'allamatul Hammadu al-muhaddith al'allama Hammadun al-Ansari ya ce fil haqiqa, ya ce a ƙashin gaskiya, lam altaqi ma'a rajulin, ni ban taɓa haɗuwa da wani mutum yahwi ilman jumma, wanda ke ɗauke da ilmomi masu yawa, fi fununin adida, a fannoni daban-daban masu.